Da sanyin safiyar yau ne 'yan fashin daji suka fito suka tare hanyar Tazami, babbar hanyar zuwa Zaria. 'Yan fashin dajin dai sun tare hanyar ne da sanyin safiyar yau Alhamis, yayin da ɗaukacin motoci suka yi cirko-cirko suna jiran tsagaitawar wutar. Kamar yadda labarai da rahotanni suke zuwa cewa 'yan fashin dajin sun yi artabo tsakaninsu da jami'an sojojin Najeriya, inda suka daɗe suna musayar wuta tsakaninsu da sojojin. Sai dai kuma sun samu nasarar harbar wani ɗaya daga cikin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin al'umma wanda 'yan fashin dajin suka halba. Fatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya muna maganin wannan matsala da ta addabe mu. Da fatar Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan musiba da annoba da ta damu al'ummar Arewa. Muna ƙara roƙo ga jama'a da mu dage da addu'o'i da roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala domin kawo ƙarshen wannan matsala da ta addabe mu ta rashin zaman lafiya. Matsalar tsaro dai ta lalata dukkan wasu al'amura na arewacin Najeriya, kama tun daga noma da kiwo, kasuwanci da sauran dukkan abin da ya shafi gudanar da rayuwa a arewa. Da wannan ne muke kira ga ɗaukacin al'umma mu ƙara dagewa da tuba ga Allah da gyara laifin da nake aikatawa, kai ma ka gyara laifin da kake aikatawa, mu haɗu mu tattaru mu gyara laifukan da muke aikatawa tsakaninmu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu roƙi tuba gare shi, mu koma gare shi haikan domin ya yaye muna wannan matsala da ta addabe mu ta matsalar tsaro. Allah ka yaye muna wannan matsala, amin. Ahmad M. Jalo daga Mai Biredi TV.